الرحمن الرحيم. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446.
Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 4 ga watan 3, shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Zumar. Allah rama, ina muka kwana?
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ai wa ma azzamullaha haqqa ta'zim. Ba su girmama Allah ba kamar yadda ya kamata a girmama shi. Iz abadu ma'ahu ghayrahu, yayin da suka bauta wani tare da Allah, suka yi shirka, wanda shirka kafirci ne. Babu shakka ba su girmama Allah ba yadda ya kamata a girmama Allah. Wannan ne ya jawo idan kai ridda ko ka aikata kafirci, to ayyukanka da kai na ƙwarai a baya duka sun rushe a wannan lokaci. Da za ka dawo ka sake shigowa cikin addinin Musulunci, za ka iya recover ɗin wayancan ayyukan na baya wanda ridda ta shiga tsakaninsu. To a nan malamai suka yi saɓani. Wasu malamai suka ce ka yi shekara 30 a musulunci, sai kai ridda ta wata 1 ko wata 2, na'am, ayyukanka sun rushe. Amma da za ka sake dawowa kai kalmar shahada, ka ci gaba da yin musulunci, suka ce to za a sake dawo maka da wayannan ayyuka da suka rushe, saboda yanzu ka sake dawowa mai ka sake dawowa musulmi. Wasu malamai suka ce a ai kaddara ta riga fata, daga sanda kai ridda ayyukanka sun rushe, sun rushe har abada. Idan ka dawo ka sake kalmar shahada, idan kamin ka ridda ka taɓa yin aikin hajji, aikin hajjin ka ta rushe, sai ka sake sabo. In ka taɓa yin umra, umrar ta rushe, sai ka sake sabuwa. Duk wani abu da ake so ka yi a rayuwa na aikin alkhairi wanda ka yi kamin ka ridda, to duka wannan ya rushe, sai an sake sabo. Allah ka raba mu da ridda. Ridda bala'i ce, tana rusa ayyuka gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce a'a, idan Allah ya taimake ka, ka sake dawowa ka musulunta, ka kyautata musuluncinka, to saboda rahamar Allah waɗancan ayyuka da suka rushe Allah zai ce ai mai da su, a dawo maka da su. Shi yasa Alƙur'ani mai girma da ya zo zai jingina maganar ridda, wa man yartadid minkum an dinihi fayamutu huwa kafirun.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce duk wanda ya ridda daga addinin shi, aka yi rashin sa'a kuma bai sake dawo ya musulunta ba, fa ya mutu, har ya mutu huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka rushe duniya da lahira. Kenan wanda Allah ya masa gaman katar bayan ya yi riddar ya sake dawowa ya sake musulunta, ya mutu yana mai imani, to ayyukan shi na baya kenan ba su rushe ba. Tunda nan an sa sharadi aka ce fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu alhali yana kafiri. Allah ka gafarta mana. To Allah ya ce wa ma qadarullah haka qadarihi, ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama Allah ba. Da sun san Allah, da sun girmama Allah, da ba su yi wa Allah shirka ba, da ba su haɗa Allah da wani a wajen bauta ba.
Allah ya ce wal ardu jami'an, ƙasar duniyar nan gaba ɗayanta, qabdatuhu, damƙa ce guda ɗaya ta Ubangiji. Was samawatu, sammai da muke ganin su nan gaba ɗaya, madawiyatun bi yaminihi, Allah zai nade su yadda ake nade takarda, haka Allah zai nade sammai da damarsa, inji Allah madaukakin sarki. An damƙe ƙasa, an nade sama. Yaushe za a yi wannan? Malamai suka ce shine inda Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu, ranar da za a canza wannan ƙasar da muke tafiya akan ta, a kawo wata gairar ardu, ba wannan ƙasar da muke takawa ba, saboda ita wannan mun saba wa Allah akan ta. To idan kuna kan tabarma sai aka ce za a naɗe tabarmar a shimfiɗa wata, ya za a yi? Farko dai dole ku sauka daga kan me, kan ita tabarmar da za a naɗe, kamin a yi me, a shimfiɗa sabuwa, sannan ku zo ku hau kanta. Ah, to an ce ku sauka daga kan wannan ƙasar, ina za ku koma? Allah ce zai naɗa wannan ƙasar a canja ta. To yayin da za a canja ta, mu muna ina? An gane karatu?
Na'am.
Kuna zaune akan kafet ɗin masallacin nan, sai aka ce a canja kafet ɗin. Kun ga dole a tattara ku a kai waje ko? A shimfiɗa, sannan a ce ku sake dawa. To yanzu ƙasar duniya ce gaba ɗaya za a naɗe ta, a naɗe sama, a shimfiɗa sabuwa. To in an tattara ku, a ina za a aje ku kuma har a gama wannan bidirin a sake dawa da kukanta? Wasu malamai suka ce a daidai lokacin mutanen duniya gaba ɗaya suna kan siraɗi za a yi wannan aikin. Suna kan me? Suna kan siraɗi. Ana tana ƙoƙarin tsallaka siraɗi, a wannan lokacin ne Allah zai sa a canja wannan ƙasar. Wasu malamai suka ce a shine wannan lokacin da ake magana a kansa, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Duniyar gaba ɗaya damƙa ɗaya ce ta Ubangiji a ranar tashin alƙiyama. Kenan duka duniya tana cikin damƙar Ubangiji. Was samawatu madawiyatun bi yaminihi, ita kuma sama Allah zai nade ta da damansa bayan ya damƙe duniyar gaba ɗayanta. A wannan lokacin ne za a canja me? Za a canja wannan ƙasar, a kawo wata ƙasa a sake shimfiɗawa. Kai, wani iko sai Allah. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, wani bai hude ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, mu mun gani a cikin Attaura ranar tashin alƙiyama ƙasai gaba ɗaya Allah zai ɗora su akan yatsa ɗaya, sammai gaba ɗaya akan yatsa ɗaya, bishiyoyin duniya gaba ɗaya akan yatsa ɗaya, ruwa na duniya gaba ɗaya har da asara can ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa akan yatsa ɗaya, wal kala'iq, dukkan halitta Allah kuma gaba ɗaya akan yatsa ɗaya. Kun ga damƙa ɗaya kenan. Ya Rasulullah, mun ga wannan a rubuce cewa a Taura cewa zai faru ran tashin alƙiyama. Manzo Allah sai kalle shi ya fashe da dariya, hatta badan da wajizuhu, har sai da haƙoran manzon Allah turame na ciki suka bayyana. Malamai suka ce wannan takariri ne, da abin da bai huda nan ya faɗa wanda ya gani a cikin Attaura ƙarya ne, kuskure ne, da annabi zai ce masa a ba haka abin yake ba. Amma annabi sai dariya, bai ce mai ba, bai ce komai ba. Rashin yin magana tasa ya nuna kamar ya ba da approval na wannan magana da wannan bai huda ya faɗa ne. Magana kuma ta yi daidai da Alƙur'ani mai girma da ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama was samawati madawiyatun bi yaminihi. Allah ka gafarta mana. In ka ga mutum yana saba wa Allah yadda ya ga dama, bai san Allah ba ne. Da kin san Allah, da kin girmama shi, da baki saba mashi ba, da kin bi dokar shi.
Da kin tsaya inda Allah ya ce a tsaya, da ki ta kanki baki tsaya sa ido akan wasu ba, da ki ta lahirarki, ta ya zaki ki tsira? Da baki zauna ke ce alƙaliya mai hukunci, ki kai wacce ki ga dama wuta, ki kai wacce ki ga dama aljanna ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce wa barazu
Subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Tsarki ya tabbata a gare shi, kuma ya ɗaukaka, ya girmama daga abin da suke haɗa Allah madaukin sarki da wani. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Kiyama ta tsaya. Allah ya ce wa nufika fi suri. A wannan rana za a yi busa a cikin ƙaho. Busa a cikin ƙaho. Waye zai yi busar? Mala'ika ne. Menene sunan mala'ikan? Annabi ya gaya mana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana sunan mala'ikan. Wayannan abubuwa ne da ba a iya sanin su, abubuwa ne na gaibi, sai ta hanyar wahayi ake iya sanin su. Ko an gani a Qur'ani ko an gani a hadisi ingantacce. Ya inganta a hadisi, mala'ikan da zai busa ƙahon shine mala'ika Israfil. Mala'ika Israfil yana nan a tsaye, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma miƙo mashi ƙahon, ya sa ƙahon a bakinsa, ya gumtsi iska, jira yake a bashi umarni a ce hura. Da ya hura, kiyama ta tsaya kenan. Shi yana nan ya gama yin ready 24 hours, kawai umarni yake jira. Ke da za a hura ƙahon kiyama ta tsaya, kuma ke kiyaman ma ba kya tuna ta. Ke kina na harkar shagali ake ta yi. Ke kina nan sai dogon buri. Wace ce ta sa gwal ɗan Saudiya ne, na fi ƙarfin wannan, sai ɗan Dubai. Wace ce ta sa ɗan Dubai, mun wuce nan, sai ɗan Bahrain. Sai dogon buri malam. Yanzu Abuja da zaka samu mace tana nan, wai duk atamfar da ta fito ta wannan watan, to sai ta yi oda ta ɗaura ta wannan watan. Duk shagalin ga mala'ika da ƙaho a bakinsa zai hura ɗin nan, ita ba ta wannan take ba. Ita tana ta waya zuwa London, Liverpool Street, ta ji yaya Super Empire, Hilton, Sheraton, Embellish. An cika duniya, an cika ƙwaƙwalwa malam da rudu. Sai ka ji abin da zai baka mamaki, duk Yahudawa ne. Duk me? Duk kamfanonin atamfan da masu tsada da shaddodin da masu tsada da les les ɗin da HKG wa duk kamfanonin na Yahudawa ne. Ai kuna zuwa ko ki je Liverpool ko ki je Middlesex Street, su ne. Ko kaga baki ko ɗan Indiya ko ɗan Bangali ko waye yana saidawa, ɗan ƙara wucewa gaba ki je ofis ɗin bai hude za ki samu da Yahudan sannan ta Yahudawa wacce ake ɗan manna ta a jikin ƙoƙon kai. Duk kuɗaɗen da aka tara su ake tarawa. Sun kama kasuwancin duniya sun riƙe. Saboda haka kullum ƙara mai da mutane mahaukata suke yi. Wani aboki na taɓa gaya mun, wai matarsa ta masa complain, wai zanuwanta sun yi expiring. Zanuwanta sun yi me? Sun yi expiring. Na ce ban gane sun yi expiring ba. Zanuwan sun ƙare ne? Ce ina suka ƙare fa? Ko satin da ya wuce mai wankinta ya kawo kayan wankinta set 600, ni na biya kuɗin wankin ₦300,000, set 600 kuɗin kayan wankinta. Na ce duka kayan aka kai wanki? Ya ce haba ma an taɓa kai kayan wanki duka.
Waɗanda da suke datti saura kuma suna nan cikin jakunkuna. Waɗanda suke datti aka wanke sai 600, kuɗin wankin ₦300,000. Na ce ina ake aje kayan? Ya ce wani ƙaton ɗaki ne guda, rumbiɗa rumbiɗan jakunkuna ne tun daga ƙasa sun tokaro har sama, duk kayan sawanta ne. Wai amma sun yi expiring. Na ce ban gane sun yi expiring ba. Sai ce ai ka san su wayannan atamfofin duk wata ne sabon model yake fitowa. To wai yanzu ba ta da sabbin model na wannan sabuwar shekarar ta shigo. Dukan model ɗin na shekarar da ta wani zanin ma fa sau ɗaya aka taɓa ɗaura shi, amma dai model ne na wata 4 ko wata 5 da ya wuce. To wannan shine sun yi expiring, tana buƙatar in ba ta kuɗi domin ta ɗinka sabbin model na wannan watan da ya fito. Na ce sai kai kaka. Ya ce a to ya na iya aka rama kalla, ɗan zai samu ɗan miliyan nawa ne na bata dan a zauna lafiya. Na ce a je a sai a ɗinɗinka. Na ce to ana sa da ka ɗinka uwarka. In ka ɗinka uwarka ba laifi ba ne, ka kyautata wa matarka a zauna lafiya, har lada za ka samu in ka kyautata mata. Amma dai baka manta da tsohuwa baka, ita miliyan nawa aka ba da a yi updating ɗinta, ita ma ta shigo gari ya zama an dama tare da ita. Idan ka bar tsohuwa a kwana, to wallahi za a barka a kwanar wutar jahannama ran tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Mala'ikan yayi ready, so a ce masa hura ya hura. Muna zaune nan Allah ya ce masa hura, wallahi sai dai kowa nemi ƙofar da zai fita. Kuma kin fita ba gida zaki koma ba, an wuce wurin. Sai dai kiga ina mutane suka rufa, ke ma ki dausa wurin. Idan kana karanta irin wayannan ayoyin za su sa duniya ka ji ba komai bace, saboda ka san akwai lahira. Wani fika fi sur, ana yin wannan busa, Allah ya ce fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, da wanda ke sama da waɗanda ke ƙasa duk za su faɗi su some a wannan lokaci. Ba wanda zai saura, da na sama da na ƙasa, kowa mutuwarsa ta zo. Busa guda ɗaya ta ɗebe shelar duniya gaba ɗayanta. Ba zan manta ba, shekaru kaɗan da suka wuce, wani mai mashin ya ɗauko ne a garin Kano. Sai muka zo za mu wuce kusa da wani gida mai kyau malam, gidan an masa tile tun daga ba fenti, ko ina tile aka yi, katanga da ko ina, kaman kwai gidan yana sheƙi yana walƙiya. Ya ce kai malam, yanzu fa gidan da wani mutum da yake kwana a ciki. Na ce eh, da shi da iyalansa, haka Allah ya hukunta. Ya ce billahi lazi da na san inda ƙahon mala'ikan nan yake, da sai na ɗauko ƙahon nan na hura. Na ce in ka hura sai a yi ƙaƙa. Ya ce in ga mutumin nan ya zai yi. Ka ji mugu. Na ce baka da hankali, ka fara tunanin kai ya za ka yi tukuna kamin ka tunanin shi ya zai yi. Ai da aka hura ƙahon musibar ba kansa kaɗai za ta tsaya ba, ta shafi wa? Ta shafi kowa da kowa. Wai amma shi da ya san inda ƙahon yake zai ɗauko ya hura don ya ga mai gidan nan ya zai yi, ina mai gidan nan zai shiga. Baka sani watakila a cikin gidan nan karatun Qur'ani yake, yana nafila, yana sadaka, ya nema ta halal, ya kashe ta halal. A hura ƙahon kuma ya wuce aljanna ya baka akan hanya. Kai ba duniyar ko ba ina ko ba lahira. Allah ya ce illa man sha Allah. Waɗanda za su saura ba su mutu ba a wannan lokaci sai dai waɗanda Allah ya ga dama ya togance su ya ce su ba za su mutu ba. Su wane ne waɗannan? Malamai sun ce cikin waɗannan akwai mala'ika Jibril, akwai mala'ika Mika'il, akwai mala'ika Israfil, Akwai mala'iku masu gadin wuta, akwai mala'iku masu gadin aljanna, akwai 'yan matan hurul ain, akwai wildanun mukhalladun, akwai hamalatul arsh, mala'ikun da ke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Duk waɗannan suna cikin illa man sha Allah. Allah zai tambayi mala'ikan mutuwa, man allazi baqiya min al-khalaiq, wa ya saura a cikin halittar Ubangiji da bai mutu ba? Sai mala'ika lissafa, da suwa ne, da suwa ne, da suwa ne, da suwa ne, su suka saura. Sai Allah ya ce to su ma duk karɓo ransu, duk sai a karɓi ransu. Yanzu ba wanda ya saura sai shi mala'ikan mutuwa. Allah zai sake tambayarsa ya ce man allazi baqiya min al-khalaiq, wa ya saura daga cikin halittun Ubangiji? Mala'ikan mutuwa ya ce baqiya abduka dha'if malakul maut. Ya Allah, ba wanda ya saura sai bawan kan nan mai rauni, shine mala'ikan mutuwa. Allah ya ce mala'ikan mutuwa, baka ji abin da na faɗa ba? Nace kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Allah ya ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Ya kai mala'ikan mutuwa, baka ji faɗata ba cewa kowace rai sai ta dandana mutuwa? Duk abin da ke kan ƙasa sai ya ƙare, ya zama ba wanda ya saura sai zatin Ubangiji. Sai Allah ya ce to kai ma lokacin mutuwarka ya zo, faɗi ka mutu. A nan mala'ikan mutuwa shi ma zai mutu. Bahaushe ce wane mutum in ji mutuwa, ashe ita ma wata ran wane ita in ji Allah. Allah ka gafarta mana. To yanzu duniya ba kowa banda zatin Allah, ba mala'ika mai rai, ba aljani, ba mutum, ba tsuntsu, ba dabba, ba kifi, ba ƙwaro, komai ya mutu, ba kowa a duniya. Motoci an bar su, shagunan gwalagwalai an tafi lahira, an bar shagunan ga gwalagwalan a ciki, jiragen sama an bar su a airport, manyan shaguna da kantuna da mall mall da ake cikawa da kaya, ga dukiya nan ko ina ba mai ita. A lokacin da Allah madaukakin sarki zai magana, zai ce anal malik, anal malik. Allah zai ce ni ne mai mulki. Idan kuma akwai wani mai mulki ya magana, a anal malik, ni ne mai mulki, ina wani mai mulki, ina wani mai motsi? Ana rama suratul gafiri, Allah ya magana mai kama da wannan.
Na'am. Farkon ayan da ke nema. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah ya ce yawma hum barizun. A wannan rana za ka ga mutane ana ta bulbulowa bayan an yi busa ta biyu kenan. La yakfa ala Allahi minhum shay. Ba wani abu da gare su da ke boyewa Ubangiji. Ga tambaya daga Allah, limanil mulkul yau? A yau wannan rana ta tashin alkiyama, mulki a hannuwa yake? Akwai mai iya ba da ansa? Ba mai iya ba da ansa. Yau lokacin ma duniya ba kowa, balle wani ya ba da ansa. Ba kowa a duniyar, Allah yana tambaya. Duk sarakunan duniya ana kabari, shugabannin ƙasashe na duniya ana ina? Kabari. Gwamnoni na duniya ana kabari, ministoci na duniya ana kabari, honorable honorable ana cikin ƙasa, distinguish distinguish ana cikin ƙasa, darakta da permanent secretary ana cikin ƙasa, hakimi da mai anguwa ana cikin ƙasa, balle Kabiru Gombe da Alarama Ahmad Suleiman, kowa na cikin ƙasa a wannan lokaci. Allah na tambaya, mulki hannun wa yake? A rasa wanda zai magana. Zatin Allah zai ba Allah ansa da kanshi, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki yau na Allah ne makaɗaici ko mai rinjaye. Kun ji mai mulki na gaskiya. Duk wani mulki ba wannan baɗanawa ne. Shi yasa masu iya magana suka ce kujerar mulki kujerar aski ce. Kujerar me? Aski. In ka je shagon aski, in ka samu wani akai sai ka jira ko zai dawo ma kan kujerar da an gama masa aski, sai a ce tashi, kai ma sai ka zauna. Eh, wani ko daɗewa ba zai ba, za a ɗan masa gyaran fuska ne a ce ƙara gaba. To haka kujerar mulki take. Ki ɗaunar Najeriya kawai, daga shekaru kaɗan zuwa yanzu, shugaban ƙasa nawa aka yi? Gwamnoni nawa aka yi? Tsoffin gwamnoni kawai yanzu a Najeriya, in ka zo da mota tirela ka ce a mata full lodi da tsoffin gwamnoni, wallahi ba za ta iya kwashe su ba. Tsoffin gwamnoni, their excellencies, ka zo da tirela aka mata lodi, za ta yi barbela a bar wasu a ƙasa. Ba magana uwar gidan mai girma gwamna ake ba, ita da dama ce yar amore ce, ba ta da wani ko kamfen ba ta je ba wataƙila. Yar amore ce, da ka zama gwamna matarka ta zama me? Ta zama gwamnar mata, duk da cewa bata buga fassa ba. Shi wanda ya buga fassan yayi kamfen ne, in ka zo da tirela zuwa da kwashe su ba, sai ka bar wasu a ƙasa. Balle tsofin ministoci, balle tsofin sanatoci, tsofin 'yan majalisa, balle tsofin ciyamomi na local government, balle tsofin kansiloli, sai ka kawo kago. Dawwamammen mulki shine mulkin Allah. In Allah ya gutsura maka, to kai abin da ya kamata, sai ka samu daraja a duniya, ka samu daraja a lahira. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce summa nufika fihi ukhra. Daga nan sai a sake busa ta gaba. Za a sake rayar da mala'ikan da ya hura kafan, dan shi ma ya mutu daga baya. A ce masa ya ƙara hurawa. Yana hura kafan nan hurawa ta biyu, fa iza hum qiyamun yanzurun. Sai ga mutanen duniya ma da a tsatsai suna rarraba ido, kowa bai san inda zai nufa ba. Mutane sai bulbulowa ake yi daga cikin ƙasa, daga kaburbura. Da mutum ya fito daga cikin kabari sai ya fara kalle kalle, bai san inda zai je ba. In ne ga mutane sun yi rududu sun nufi wurin, kiyama ta yi kama da aikin hajji, shi ma sai ya nausa ya bi. Allah ya gafarta mana. Ana rama sai Allah ya ce mai a gaba.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Ba rana, rana ta farfashe ta tarwatse. Ba wata, an shafe shi. Ba taurari, an tarwatsa su, sun zazzago sun watse. Waɗannan su ne source na samun haske. To duk babu. Kenan duniya wani irin duhu za ta yi a wannan lokaci? Banda Allah babu wanda ya san irin duhun da duniya za ta yi, ba rana, ba wata, ba taurari. Balle sola, ba sai da rana ke samun sola ba. To rana ma babu ita. Duniya za ta yi dindim. Amma sai Allah ya wata magana, ya ce wa ashraqatil ardu, duniya za ta yi haske. Ina za ta samu hasken ba rana, ba wata, ba taurari? Allah ya ce bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta. Yanzu hasken zatin Allah shi zai haska duniya gaba ɗayanta. Ya fi rana da wata da taurari duk idan ka haɗa hasken su ba su kai hasken zatin Ubangiji ba. Shine wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Allah ya ce wa wudi alkitab. A wannan rana ne za a aje littafi, kowa a bashi littafinsa, kowa a shekaranta. Shi yasa Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Na'am.
إني ظننت أني ملاق حسابيه. فهو في عيشة راضية في جنة عالية.
Na'am.
قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allahu akbar. Wa amma man utiya kitabahu.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه ولم أدر ما حسابيه.
Ya laitaha.
يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه.
Halaka.
هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه.
Allahu akbar.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Me jawo masa?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah rama. Ku saurara ku ji maganar Allah. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafi a hannun dama, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Duk inda ya ga wanda ya sani sai ce ku zo ga littafi na ku karanta. A ko a makaranta yaro in yayi passing exam din shi, ya ci da grade mai kyau, ai ba ya tsoro a gani ko? To haka ran tashi alkiyama. Ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Dama ni na tabbatar da cewa zan haɗu da hisabina. Na tsaya na yi abin da Allah yake so, na tabbatar wannan ranar dama tana zuwa.
Zato nan ba zato irin wanda muka saba da shi ba ne ai. Inni zanantu ai inni aiqantu, na tabbatar anni mulaqin hisabiya. Allah ce to wannan fa huwa fi ishatin radiya, wannan yana cikin rayuwa ta jin daɗi, rayuwa yardadda, fi jannatin aliya, a cikin aljanna maɗaukaki yayin ji Allah. Allah ce qudufu hadaniya, ƴaƴan bishiyan aljanna kusa kusa suke, yablughu hal qa'im wal qa'id wal murtaji, wanda ke tsaye bishiya kamar spirit take da shi, in kana tsaye za ta wo ƙasa ƙasa ka tsinka, ba sai ka sa kuranga ba. Idan a zaune kake za ta wo ƙasa ƙasa har iya daidai da kake zaune ka tsinka. Kai idan a kwance kake ba sai ka tashi zaune ba, za ta wo ƙasa ƙasa har inda kake a kwancen ka tsinka. Shine qudufuha daniya. Sai ce da su kulu ku ci washrabu ku sha hani'a a wadace. Nan ba maganar maleji ba, irin duniya ba ne da mai gida ya kawo naman miyan sa a ta miki dokoki. Ya samu ya so dan naman miyan sa kilo 2, ya ce wallahi ya ɗauko calculator ya ƙirga, in an yi abinci gidan nan kowa yanka biyu, ni da na kawo uku uku. Akwai matan ta ce mun wallahi malam idan naman miya ya kare ko magi, mijina sai ya ɗauko calculator an zo an buga lissafi an ga akwai wanda ya salwanta ko ba wanda ya salwanta. Wannan ai ba hani'an ba ne, ba wadace ba ne. Kulu washrabu hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka gabatar a cikin kwanaki na duniya waɗanda suka gabata. Allah ka sa muna cikin wayannan. To amma akwai waɗanda za a ba su a hannun hagu, fa yaqulu sai ka jira cewa ya laitani, ya kai tona, lam uta kitabiya, ba a bani littafi na ba, ga littafin yana boyewa. Ya saba wa Allah. Walam adari ma hisabiya, ban ma san menene hisabi na ba. Wasu malamai suka ce attamanni ne, ya laitani lam uta kitabi, ina ma ban ba a bani littafi na ba, ina ma ban san sakamako na ba, da hankali na a kwance da ban karɓi littafin ba, yanzu na karɓa na san sakamakon shi da tafiya wutar jahannama. Ya laita hakaratil qadiya, ina ma a ce mutuwar da muka yi a baya daga ita an gama ba sake dawowa. Idan mai kuɗi ne sai ka jira cewa ma agana anni maliya, dukiyata bata wadatar da ni daga komai ba. An tara dukiya ba sadaka ba yalwata wa iyali, sai bakar rowa. Kayi wa matanka rowa, kayi wa 'ya'yanka rowa, uwarka ma ka mata rowa, babanka ma ka bar shi a kore yana jin jiki, baka taimake shi ba. Balle makwabta, balle almajirai, balle a gina masallaci, balle a gina makarantar islamiyya, balle mata zaurawa da suke cikin halin kakarika na talauci ba su da mazaje, balle matan da 'ya'yansu suka mutu tun suna ƙanana aka ba su ba su da yara da za su lura da su, suna nan tsofi maza da mata ba mai kula da su. Ga dukiya ka tara saboda kai sakarai ne, shugaban sakarkaru na ƙasa, baka ma san me zaka da dukiyar ta amfane ka a duniya ta amfane ka a lahira ba. Baka san me zaka yi a ce Allah ya maka albarka ba. Baka san me zaka yi a ce Allah ya gafarta wa mahaifinka ba yana kabari. Baka san me zaka yi a ce Allah ya gafarta wa mahaifiyarka ba tana kabari. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu da irin wannan dukiya. A wannan rana yake cewa ma agana anni maliya. Idan mai mulki ne an gama mulki, an gama hayaniya, an gama shekaru ba ma san me aka kulla ba. Kullum ana hayaniya da jami'an tsaro, ana wani tada ƙura, an yi convoy da motoci, jiniya tana wi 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 wi, an rikita gari, ga babba ya shigo, amma babban babba da jaka don bai san damuwar al'ummar ba balle ya taimake su. A wannan rana zaka ji ana cewa halaka anni sultaniya, mulki na ya halaka ya bani, yau gani ba mulkin. Yana cikin wannan sai Allah ya ce wa mala'iku kuzuhu, ku kama shi, ku damƙe shi, in ji Allah madaukin sarki.
Fagullu, ku sa masa kukumi. Summar jahima, sannan ku tafi da shi wutar jahim. In kun je can salluhu, ku babbaka shi a cikin, ji Allah. Summa fi silsilatin, sannan akwai wata sarƙa ta wuta, zar'uha, tsawon sarkar 70 zira'i, zira'i 70 na mala'ika. Allah ya ce faslukuhu, ku lulluɓe shi da ita, ku daure shi da ita. Yadda ake daure huhun goro haka za a daure shi. Me ya jawo? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. A nan duniya an masa wazi amma ya imani da Allah mai girma. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai kwadaitarwa akan ciyar da miskini abinci. Sai Allah ya ce falaysa lahu al-yawma
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Allah zai ce a yau kan a nan filin tashin alkiyama to bai da sauran wani masoyi ko wani aboki. In an ce hamim, wanda zai iya kwana bai bacci ba saboda kana cikin damuwa, saboda ka shiga damuwa, alaƙa ku shi ma yake iya kwana bai bacci ba. To baka da irin wannan a ranar tashin alkiyama. Kowa hankalinsa a kwance, dan ka shiga bala'i ba abin da ya dame shi. Matarka tana ji ana titikar ka, babu abin da ya dame ta. Ƴaƴanka na ji mala'iku na baka kashi, babu abin da ya dame su. Baka da hamima a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wannan shine wa wudhi alkitab. Allah ya ce waji abin nabiyina. A wannan ranar za a zo da annabawa wa shuhada da masu ba da shaida. Su waye masu ba da shaida? Malamai suka ce su ne dai annabawan al'ummar. Qur'ani ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin.
Na'am.
Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ya ce kai musu bayani ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya lamarin yake? Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Idan kowace al'umma muka zo da mai ba da shaida akan ta, shine annabinta. Waji'na bika ala haula'i shahida. Kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka zo da kai domin ka ba da shaida akan wannan al'ummar. Kenan annabawa za su ba da shaida akan al'ummar su. Shi yasa malamai suka ce wa shuhada a nan gurin to ana nufin annabawa. Wasu malamai suka ce a wa shuhada ana nufin shahidai jihadi. Ita ma daraja ce babba da Allah yake ba dan adam. Shahidi yana da darajojin da duk duniya babu wanda yake da su. Yayin da jinin shahidi zai fara diga ƙasa, Allah zai ce duk laifin da kai min na gafarta maka. Yayin da jinin shahidi zai diga ƙasa, Allah zai ce ai wa ƴan uwan shahidi na jini guda 40 ko 70 rangwamen azaba saboda an samu shahidi a cikin family nasu. Yayin da jinin shahidi zai diga a ƙasa, Allah zai ce a ɗaura masa aure da ƴan matan hurul ain guda 70. Yayin da jininsa zai zuba ƙasa, Allah zai ce na tsare ka daga firgici na tashin alƙiyama, kai kana cikin natsuwa. Ashe shahidi babban mutum ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Shine waji'a bin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi ko bil qisti.
Haqqi.
Wa qudiya bainahum bil haqqi, za a yi hukunci a tsakaninsu da gaskiya. Wa hum la yuzlamun, alhali ba za a zalunce su ba, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa muna cikin masu tsallakawa, Allah kar ka bari mu zama cikin.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Allah ya ce wufiyar kullu nafsin ma amilat, kowace rai za a cika mata abin da ta aikata, kowace rai za ta samu sakamako. Wannan shine abin da Allah ya faɗa mana a cikin suratul zalzala, suratul zalzal.
Na'am.
Allah ya ce idza zulzilatil ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Wannan sura ita ta nuna mana yadda process na kiyama yake faruwa.
Na'am.
Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka wato girgiza ƙasa girgizawa, inji Allah madaukin sarki, aka girgiza ta girgizawa ta, za a jijjiga wannan ƙasa, duk wani gini da ke duniya zai rushe, duk wata bishiya da ke duniya za ta faɗi, duk wani dutse da ke duniya zai wargaje, duk wani tudu da gangare da kwazazzabo, duniya za ta yi lebur iya kallon ki.
Na'am. Na'am.
Shine idza zulzilatil ardu zilzalaha, girgizar da ta ruguza dutse, ta ruguza gini. To ke Talatu, ko ana ina a ranar? Kai, Allah ka kawo mana da sauƙi. Ba na abin ya tsaya ba, wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa za ta fitar da nauye-nauyen da ke cikinta. Duk waɗanda suka mutu aka binne su a cikin ƙasa tun daga zamanin Annabi Adam har ran da za a hura ƙaho na kiyama, duk za a bulluƙo su, ƙasa ta jefo su waje. Kana ganin gawa na tsalle daga cikin kabari. Ɗan adam hankalinsa zai tashi. Wa qala al insanu ma laha, zaka ji mutum yana cewa me ya samu ƙasa kuma yau? Lafiya ƙasa take wurgo kaburbura daga cikinta? Sai Allah ya ce ai ba ma magana wurgo kaburbura ba, yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, ranar ƙasa za ta buɗi baki ta yi magana kamar yadda kike magana, ta ba da labarinta. Su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma akbaruha, an tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shin menene labarin ƙasa wanda za ta bayar? Yace za ta ba kowane bawa da baiwa labarin abin da ya aikata a kanta. Kina tafiya, ƙasa na ƙirga laifukanki, ran da ke da wance kun zauna wuri kaza, an yi gulmar wance, da ke aka shirya tsiya kaza, iya shege kaza da kaza, duk da ke aka kukulla shi. A kin karanta Qur'ani, kin yi sallah, kin yi wa mahaifiyarki addu'a rana kaza, duk abin da kika aikata ranar ƙasa za ta baki labari. Shi yasa ba kya so ƙasa ta tona miki asiri, in za ki yi ɓanna, shiga sararin samaniya ko ki shiga cikin teku. Matuƙar kike akan wannan ƙasa sai ta tona miki asiri ranar tashin alƙiyama. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Saboda me Allah ya ce bi anna rabbaka awhalaha? Saboda Ubangiji ka ne ya mata wahayi, ya ce ta gaya wa kowa abin da ya aikata. Allah ya ce yawma idhin yasdurun nas, a wannan rana za ka ga mutane ana gangarowa, ana kwararowa. Ina za su je? Li yurau a'malahum, za su je ne domin kowa ga aikin shi, kowa ya samu damar karɓar takardarsa. Faman saqulat
ومن يعمل مثقال ذرة
faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
خيرا
Allah ya ce a wannan rana duk wanda ya aikata wani aiki daidai da ƙwayar zarra na alkhairi sai ya gan shi a wannan ranar. Wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayar zarra na sharri sai ya gan shi. Malamai suka ce wannan aya ta fi kowace aya ban tsoro a Qur'ani mai girma.
Na'am.
A ce daidai da aikin da ka aikata ƙwayar zarra sai an gwada maka shi a lahira. Daidai aikin da ka aikata ƙwayar zarra na sharri sai ka gan shi. To balantana abin da ya wuce girman ƙwayar zarra. Allah ya gafarta mana. Shine wa wufiyar kullu nafsin ma amilat.
ما عملت
Za a cikatawa kowace rai hisabin abin da ta aikata ran tashi alkiyama. Sai Allah ya ce wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Allah shine mafi sani da abin da suka aikata. Allah ka ji tausayin mu.
Amin.
Allah ka gafarta mana. Allah ka gyara mana zuciyoyin mu.
Amin.
Allah ka sa mu fi ƙarfin shedan.
Amin.
Allah ka sa muna cikin waɗanda zaka tausayawa a cikin wannan wata na Ramadan ka gafarta musu.
Allah ka sa muna cikin wanda ake yantawa daga wuta zuwa aljanna.
Amin.
Allah ka sa babu dan wuta a cikin zuri'ar mu. Allah ka sa babu dan wuta a cikin family namu. Allah ka sa da mu da family mu duka da masoyan mu da ƴan uwa da dukkan musulmai mu gama aljanna firdausi na tashi alkiyama. Ya Allah, aljannar ma ni dai ban ce ku duka ba, ni dai ya Allah na fi son yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban saba ku ba.
Ma haka.
Kuma duka kuna so ku yi maƙwabtaka da annabi. Wacce take so ta yi maƙwabtaka da annabi, ga gidanta ga na annabi, in ya fito shi ita za ta fara ganin shi ta ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
In Allah da duk muna ciki.
Sa.
Wata za ta ce to ai gidajen sun yawa, gidan annabin girma ne da shi, ba mu kadai ba, sauran masu imanin duniya ma duk za a sami ne za a ɗan rarraba gidajensu saboda girman gidan nasa, kowa ya maƙwabtaka da shi. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah madaukakin sarki. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma ba mu rage lokaci ba.